Zabaya mai kukan ƙarya. Ni na ɗauka bawan Allah na ya rasu tun zamanin Goodluck. Saboda kukan da na ga yana yi in an yi ɓarna ko an yi ta'addanci, kaga ya fashe da kuka. Na ɗauka rasuwa, sai daga baya aka ce min Wata babbar kujera ce aka bashi.
Yana nan. Ƙwarai ko.
Shi yasa ya shiru.
Shiru.
Na ɗauka rasuwa yi. Saboda a duniya ban taɓa ganin wanda cikin sallah ya sa jam'iyyar siyasa cikin sallah, cikin karatun sallah kawai da muka je na cewa Allahumma alayka bi PDP.
Ƙwarai ko.
Allahumma alayka bi PDP cikin sallah fa. Allah shi kare mu. Lokacin za ga wuyan shi bai kai kaurin biro ba. Amma sai aka ce a ai malam wata babbar kujera ba rasuwa ba, aka ce wata babbar kujera ce aka bashi. Shi yasa ya shiru, ba a ƙara jin kukan shi ba. Ni shine abin da nake mamaki, ka gaya mani ta'addancin da ake wancan lokacin na Goodluck wanda yanzu ba a yin irin wannan ta'addancin.
Sai dai ya
Duk kukan nan da yake wa lokacin ba a ma fara kidnapping ba.
Ƙwarai ko.
Yanzu ko a yi kidnapping, a kashe mutum, a yi ma mata fyaɗe, a yi komi, tun da dai akawun ɗin shi cike yake, to ya yi shiru.
Ƙwarai ko.
Sunna ce. Duk wannan duk cikin sunna ne, saboda ai akawun ɗin shi yana cike.
Ƙwarai ko.
Ni koko hawaye shi ne suka kare shi ne dai ban gane ba.
Na.
To bari mu baka shawara mu kuma gaya maka. Shi wannan Buhari marigayi wanda ya rasu na zamaninmu wannan, in zaka shekara kare shi, mu ba 'yan siyasa bane, ba za mu shiga wannan hudan ba. Fatan mu da duk wani ɗan siyasa mu yi mashi fatan alkhairi, duk abin da ya sa gaba na alkhairi Allah ya bashi cin nasara. Amma wancan tsohon Buhari wanda ya ma annabi ƙarya, wallahi baka iya kare shi a gaban mu.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka. Amma sabon Buhari wannan na siyasa, in zaka yi ta kare shi, wannan bai shafe mu ba. Fatan mu dai duk wani ɗan siyasa abubuwan da yake so ya yi na alkhairi Allah ya bashi iko. Kawai iyaka abin da ke gaban mu kenan. Amma wancan tsohon Buhari mai ma annabi ƙarya, wallahi baka saka kare shi gaban mu ba.
Gaskiya ne.
Ka san su masu ƙarya suna ko kaga mutum kamar natsatse mai hankali, sai dai in wannan ciwon bai motso ba na sharri.
Ƙwarai ko.
Da ya motso wallahi dan sharri ne kawai.
Gaskiya ne.
Kan ma kai saurin yabon shi, saboda sun riga sun saba da sharri, ba su iya bari. Wai ƙararrafa irin abin da 'yan sharri ke cewa wayan ƙaryata annabi. Ni na rasa abin da ya haɗa Bukhari da Muslim da kuma annabi.
Za su da mahaɗa.
Wanda ba su yi zamani ɗaya ba.
Ƙwarai.
Ko sahabi ba, ko sahabi shi ba Bukhari bai sani ba. Amma wai da an ja mutum litubayyana linnasi, kawai sai ya ƙoƙari sai ya danganto maganar Bukhari da Muslim, wai wannan abin shi zai kara ya ce maganganun annabi ne ciki. Duk sharrin da ke akwai cikin Bukhari da Muslim ya yadda ya danganta ma annabi. Amma kuma da bakin su a aqida su masu kare sunna zaka ji sun ce ai sahabbai ma suna kuskure. Ha, to ga kuma Bukhari shi kuma bai kai darajar sahabi ba, bai ma taba ganin sahabi ba, amma ba su yadda cewa shi kuma yayi kuskure a cikin littafin shi ba.
Gaskiya ne.
A ce annabi ya yi fitsari a tsaye, wannan ba kuskure bane, daidai ne. A ce annabi na da kwarkwata, wannan ba kuskure bane, daidai ne. A ce iyayen annabi na wata, wannan duk a wurin su ba kuskure bane. Amma sai su ce ma shi ko sahabi ai yana kuskure. Amma kuma ga Bukhari ba a yadda cewa cikin littafin shi akwai kuskure ba. To ita kare sabon Bukhari wannan wanda ya rasu. Amma wancan tsohon Bukhari wala bai karuwa.
Gaskiya ne.
Wannan sabo shi in zaka kare shi, na gaya maka mu ba 'yan siyasa bane.